Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Aro kashi na 61. Idan na haife shi har sai ka fi ni gadara da shi, saboda ku maza haka kuke. Mace za ta ɗauki ciki na tsawon watanni 9, ta reni kayanta, ta jure duk wani wahala, amma saboda son zuciya irin naku na maza, ku amshe yaron nan, ku raba shi da uwarsa, ya yi tashin maraici. Ta gyara zamanta ta ci gaba da faɗin, irin haka kake so ya faru da ɗanmu ko? Haka kake so ɗanmu ya girma iyayensa ba sa tare? Kana zaton hukuncin da ka yanke ba zai taɓa ɗanmu ba? Tunda ta soma magana yake tattare naman goshinsa yana furzar da iska a hankali. Dagowa ya haɗi da dakatar da ita da faɗin, ya isa haka Safina. A dole ta yi birki tana kallonsa da idanunta masu zubar da hawaye. Daga nan inda yake zaune ya ɗan rankwafo da hannayensa akan gwiwoyinsa yana jinjina kai. Yake faɗin, ɗana ba zai girma ba tare da iyayensa duka suna tare ba, insha Allah. Yana magana yana jinjina kai alamun tabbatarwa. Wani irin sanyi Safina ta ji ya ratsa mata zuciya, tana jira ta ji ya ce ya maida ta ɗakinta. Sai ta jiyo muryarsa yana faɗin, ko kin manta ne, ina da mata. Kuma ina da tabbacin za ta kular min da ɗana ko ina raye ko bana raye. Ya ci gaba da jinjina kai. Har lokacin yana kallon Safina da ta daskare tana kallon shi. Ni zan zama uba ga ɗana, ko da ban zama miji ga mahaifiyarsa ba. Bai kai aya bai ga Safina tana sakowa daga kan kujerar cikin hawaye. Lokaci guda ta duka a gabansa. Ta haɗe hannayenta biyu waje guda alamun roƙo. Sai ya fara girgiza kai yana faɗin, me kike yi haka Safina? Da Allah ki tashi. Bata tashin ba, ta ci gaba da hawaye tana faɗin, na san ni mai laifi ce. Na san na yi kurakurai da dama a baya. Amma don Allah kar ka bari kuskure na ya shafi wannan yaron da bai san komai ba. Ko ban ci daraja kasancewa ‘yar uwarka ba, na ci daraja gudan jinin da ke cikina. Don Allah kar ka bari ɗanmu ya fito duniya, ya tada iyayensa ba sa tare. Kai min duk irin hukuncin da ka so, amma don Allah kar ka hukunta ɗanmu. Ta ƙara shi tana shafe cikin nata, har lokacin tana nan duƙe a gabansa tana hawaye. Tun da yake a rayuwarsa bai taɓa jin tausayin Safina irin yau ba. Allah ya gani baya son ta a matsayin mace, face ‘yar uwa, kuma Allah ne shaida. Yana ma Sadiya soyayya da ba zai iya haɗa ta da wata macen ba, dan yana tsoron ya rashin adalci a tsakaninsu, Ubangijinsa ya tuhume shi. Amma yau ya ji tausayin Safina, irin tausayinta da bai taɓa ji ba. Shin yanzu idan Sadiya ta guje shi zai ji irin ciwon da Safina take ji a zuciyarsa? Tambayar da ta kuma kashe masa gwiwa laƙwas kenan. Cikin kwantar da murya ce, Safina, Fina, ki tashi ki zauna. Ta girgiza masa kai har lokacin tana duƙe a gabansa tana hawaye. A'a, sai ka ce ka maida ni. Ya furzar da huci kaɗan yana shafe fuskarsa. Kafin ya duka a gabanta suna fuskantar juna. Cikin yanayin kwantar da murya yake faɗin, Fina, ki nutsi ki daina wannan kulafucin. Ki tuna, kina ɗauke da ɗanmu a mahaifarki yanzu. Abin da kike yi zai iya cutar da ɗan. Kin ga, idan kina buƙatar taimakon masu ba da shawarwari zan nemo miki. Sai ta katse shi da faɗin, au, bayan kulafuci da kace ina da shi, yanzu kuma mahaukaciya ka ɗauke ni? Ba damuwa. Idan akan soyayya ka ne kana iya kira na komai ma, har abin da ya fi mahaukaciya. Mu'azzami kuma furzar da huce yana mai kallon wani ɓangaren. Dan yanzu abin Safina ya daina bashi mamaki. Ya fi danganta abin nata da rashin lafiya. Idan bai bi ta a hankali ba za a iya rasa abin da ke cikinta. Ba mahaukaciya na ɗauke ki ba, ki kwantar da hankalinki kin ji. Idan na dawo za mu yi magana a nutse. Kin ga likita ya ce cikin da ke jikinki yana cikin haɗari. Sannan shiga damuwa ko tashi hankali zai iya cutar da bebin. Kuma ke ma na san ba kya son abin da zai cutar da bebin ko? Yanda yake maganar kamar mai lallashin yaro ƙarami mara cikakken hankali. Ta saki murmushi a hankali tana mai jinjina masa kai, hannunta ɗaya dafa da cikin nata. Ya yi mata murmushi sannan ya ce, da kyau, yanzu ki kwanta ki huta. Kuma idan kina son wani abu ki faɗa min kin ji ko? Ta jinjina masa kai a hankali kafin ta ce, idan ka tafi zaka dawo ka duba mu, ina nufin ni da bebinmu. Ta yi magana tana shafa cikinta, murmushi da hawaye gauraye akan fuskarta. Mu'azzam ya jinjina mata kai na faɗin, ƙwarai ma kuwa, zan dawo. Ki huta yanzu kin ji ko? Ya ƙarashe yana mai miƙewa tsaye, ya isa ya gyara mata filon da ta yi matashi da shi, ya ce, zo ki kwanta ki huta. Ta miƙe tana murmushi, ta iso ta zauna akan kujerar. Shi ma ya mata murmushi kaɗan ya ce, zan tafi. To, ka siyo min gasasshiyar masara. Safina ta amsa. Oke, bayan ita fa, akwai wani abin da kike so kuma? Ta girgiza kai. No, gasasshiyar masarar ta isa. Sai da ya kuma sakar mata murmushi sannan ya fice zuciyarsa fal tausayinta. Safina ta bi bayan shi da kallo tana murmushi. Sannan a hankali Mu'azzam. Za ka maida ni gidanka kafin na haife abin da ke cikina. Ta ƙarashe zancen zuciyar nata tana mai gyara kwanciyarta.
Momi da ke laɓe tana sauraron duk abin da suke ta yi murmushi. A fili take furta, wannan cikin shine lagonka Ma'azam. Na maka alƙawarin ni kuma sai na yi amfani da wannan cikin na tarwatsa ka. Ba a cin bashi na a wanye lafiya ni Hajara. Ta faɗa hakan tana juyawa ta bar wajen. Tana shiga ɗaki ta da wayar tana ruri. Lamba ce babu suna. Ta yatsuna fuska kafin ta ɗaga. Hello? Hello, wa ke magana? Hello, ba sabis fa. Wrong number. Ta faɗi tana yawo da wayar a iska. Can daga ɗaya ɓangaren ta jiyo muryar Shema'u tana faɗin, karki kuskura Hajara. Momi ta yi tsaye tana sauraron yadda Shema'u ta ci gaba da faɗin, wallahi idan kika kashe min waya yau kam sai na tona miki asiri. Na sani sare mijinki na nan Fufure ya zo duba matarsa. Yau kusan sati kenan ina kiranki da lambobi daban-daban, amma kina raina min hankali. Da kin ɗaga sai ki ce wani wai hello hello ba network. To ko uban network ne babu yau kan kika katse min waya wallahi sai na kwance miki zani a kasuwa. Na ji labarin Alhaji Marwan Gamji yana gari tun shekaran jiya. Zan kuma iya zuwa kai tsaye wajen shi in sanar da shi komai duk abin da kika aikata a matarsa. Momi ta yi wata ‘yar bazawarar dariya kafin ta ce, Shema'u kenan. Yauce miki aka yi barazanar ki za ta bani tsoro? Iyaka dai ki ce mun haɗa baki ni da ke mun ɗauko Nuratu mai maganin bogi. Ta miƙe tsaye tana zagaye ɗakin har lokacin wayar na manne a kunnenta. Ta yi murmushin mugunta tana ci gaba da faɗin, to bari in tambaye ki Shema'u. Tsakanin ni da ke wa Kyalli ta sani? Shema'u ta yi shiru bata ce komai ba, jin Momi za ta juya komai zuwa kanta. Momi ta kuma yin murmushin cin nasara. Ta ɗora da faɗin, ko nuna Kyalli ni aka yi, na yi imani bata sani ba. Bata taɓa gani na ba. Wa ta sani? Wace ce ta ɗauko ta a matsayin mai magani? Ke ce Shema'u. Ke kika yi kiɗanki kika yi rawarki, ke da kanki kuma za ki kama kanki. Kuma na miki imani da Allah, yanda yanzu ba kya tare da Salman Gamji. Tsaf Ma'azam zai tura ki a kurkuku daga ke har Kyallin. Ta kuma murmusawa, kafin ta ce, kin zata bani da hankali ne? Kin zata ni shashasha ce? Shema'u, na san yadda nake buga wasana. Ce miki akai ban san amfani kike so ki yi da ni ba? Na san dole ke ma akwai abin da kike nema a wajena. Wataƙila nan gaba kaɗan ki bijiro min da abin da kike nema, shi yasa kike taimako na. To ni ba mahaukaciya ba ce, na san sarai me nake yi. Ba ki da wani dalili ko hujja a kaina. Idan kuwa kika yi gangancin sanar da Marwan Gamji kin ɗauko matarsa ‘yar damfara matsayin mai magani, to ba ke kaɗai ba, hatta mijinki sai Ma'azam ya bincika. Kin ga kuwa a banza Salman zai kuma tsanarki. Shema'u ta saki baki da hanci tana jin irin tugun da Momi ke kulla mata. Wato ashe ita ce babbar shashasha da ta yi komai ita kaɗai ba tare da ta tsindama Momi a ciki ba. Dan da Momi tana Abuja ne, ita dai Shema'un ita ce ‘yar aiki. Cikin tsananin ƙunar rai Shema'u take faɗin, amma Hajara baki da kirki, baki da imani. Juya mun baya zaki? Momi ta dara ta ce, iya ruwa fidda kai, kowa ya biya allansa sai ya wanke. To ban gama da ke ba Hajara, akwai abu na ƙarshe da zan yi amfani da shi a kanki, ‘yarki Safina. Momi ta tsaya cak tana sauraron Shema'u. Yayin da Shema'un ta ci gaba da faɗin, zan tona mata asiri a wajen Ma'azam, cewa ita ta bani umarnin na kama ta Sadiya kwarto. Ba ta ƙara sabon Momi ta katse ta cikin ƙyalƙyalewa da dariya. Amma kin tabbata shashasha Shema'u. Yiwa ɗakin wa aka kama kwarto? Ɗakin mijinki ne ko kuwa ɗakin matar Ma'azam? Nan ma Shema'u shiru tai bata bata amsa ba, sai ma hawaye da ke ƙoƙarin cikowa a idanta. Momi ta kuma murmusa kafin ta ce, baki da wata hujja a kanmu da gani har ‘yata. Babu wanda zai yarda da ke Shema'u. Ɓata ma kanki lokaci kawai kike. Da kuma murmusa tana faɗin, sai ki tattara ‘yan ƙwararenki da aka kawo ki da su maza ki koma riga. Dan idan ban mance ba da ƙwaraye uku kawai aka kawo ki. Na wayar da ke, na gogar da ke, na nuna miki duniya. Shi ne bari ki min tijara, har ni kike yi wa barazana. Ki gwada Shema'u, ki je ki faɗa duk wanda za ki faɗawa, ki ga akwai wanda zai yarda da ke? Daga haka ɗib Momi ta kashe wayar. Aka bar Shema'u riƙe da waya tana jinjina lamarin duniya. Wato dai duk tarayyar da ba a gina ta dan Allah ba, da tsiya take watsewa. Wasu irin ƙwallon nadama suka ciko idanunta. Shin dama ita rayuwar duniya haka take? Shin dama da gaske ne Hausa nan da ake cewa idan ka so mutane da alkhairi, kai ma ka tsammaci alkhairi a matsayin tukuicin duniya? Haka idan ka so wa mutane sharri, kai ma ka tsammaci sharri a matsayin tukuicin duniya? Bata gama tunanin nata ba ta jiyo muryar mijin baɗe daga can falo, yana ci gaba da sababi. Ni gaskiya ta fice ta bar min gidana. Ba yadda za a yi matan nan ta ƙara kwana min a gida. Wallahi kin ji na rantse miki, idan biki sallami baƙo nan taki a gidan nan ba, to zan haɗa har ke in sallame ku. Dan ni ba ni da masaukinta a gidana. Matar da labari ya gama karaɗe gari cewa maza take kaiwa cikin gidan mijinta. Ke bari ma na faɗa miki, Daga yau, daga rana mai kamar ta yau, na yanke duk wata alaƙar ki da ita, babu ita babu ke, kin ji na faɗa miki. Baɗo ta maraice fuska tana faɗin, haba abban Huzaifa, Shema'u ba ta da majingini ne, don Allah ka tausaya mata. Wallahi akasi aka samu, amma ba halinta ba ne biye biyan maza. Ni zan yi wannan shaidar. Banda uwa harara babu abin da yake aika mata. Wannan kuma matsalar ku ce can ke da ita. Abin da na ji a gari da shi zan yi amfani. Ko mutuwa kai, shaida da aka yi maka ai ita za ta bi ka. Don haka wannan watsatsiyar ba ta da masauki a gidana. To ma wai ba ta da iyaye ne? Ko ni ubanta ne da za a koro ta ta kwaso kafafuwa ta zo min gida? Ki fice a idanuna fa Baɗo. Ya ƙara shi yana nuna ta da yatsa. Baɗo ta sauke ajiyar zuciya ta miƙe jiki babu ƙwari. Shema'u da ke rakuɓa tana sauraron tattaunawar mijin Baɗon da Baɗon, sai ta ji wata ƙwalla ta ciko mata idanu. Na shiga uku ne Shema'u. Ina zan saka kaina? Ta ƙara shi tana ɗora hannayenta biyu a kai. A haka Baɗo ta shigo ta tadda ta. Shema'u na hawaye take faɗin, Baɗo, na ji komai, kuma wallahi na san kin yi iyaka ƙoƙarinki. Na gode matuƙa ƙawata. Zan tafi, dan ba zan so ke ma in lalata miki naki auren ba, kamar yadda na lalata nawa. Baɗo ta ƙaraso ta dafa Shema'u tana faɗin, ki yi haƙuri Shema'u, wallahi babu yadda na iya. Tunda abban Huzaifa ya ce hakan na san ba zai sauko ba. Amma da a ce zai yi haƙuri ya baki ki zauna a nan, wallahi da ba zan bari ki tafi ba. Ki yi haƙuri ƙawata. Rungume ta Shema'u tai tana kuka tana girgiza kai. Dole na tafi Baɗo, don kar ke ma na jaza miki. Abin da na shuka ne tabbas nake girba. Duniya makaranta ce dama. Yau ta kuma biya min wani karatun. Mutanen da na yi tarayya da su wajen aikata mugun laifuka duk sun juya min baya. Sun bar ni a rana tsaka, babu rumfa babu majingini. Ga Salman har umarni ya ba wa securities ɗin kamfaninsa, cewar wai ko me kamanni na suka gani a ƙofar wajen su kore ta. Ta saka bayan hannunta tana goge hawayenta, kafin ta jinjina kai ta ci gaba da faɗin, ba ni da zaɓi da ya wuce na koma riga. Can wajen su inna fini da baffa. Baɗi zan koma rayuwar da na baro a baya, rayuwar da Allah ya cire ni a ciki, ni kuma na yi butulci, na butulcewa rahamar Ubangijina. Ba ni da zaɓin da ya wuce na fuskanci wannan rayuwar a halin yanzu. Ta ƙarashe tana fashewa da kuka mai tsanani. Tausayinta ya cika Baɗo. Tabbas Shema'u ta bata tausayi, duk da cewar kuskure ta riga ta tafka shi. Tana kuma roƙon Allah ya sa wannan karatu da duniya ta biya mata ya shiga kanta. Sannan masu ɗabi'a irin na Shema'u su hankalta su gane. Sai ta ɗauko 'yar jakarta, ta ciro 'yan kuɗaɗen riba kunun ayarta, ta ba wa Shema'u ta ce ta yi kuɗin mota. Har da 'yan tufafi duk ta haɗa mata. Shema'u na hawaye, Baɗo na hawaye suka yi sallama. Rayuwa kenan. Idan Allah ya maka baiwa da wata rahama, to ka gode masa sai ya ƙara maka da wata. Idan ka zaɓi butulce masa, to ka sani shi ne mai jujjuya al'amura a lokacin da ya so. Cikin ƙanƙanin lokaci zai canza labarin rayuwarka ya koma kamar baka taɓa jin wani daɗin duniya ba. Ka yi ƙoƙari ka ribaci abu uku a gidan aro kafin a amsa daga wajenka. Ka ribaci lafiya tun kafin rashin lafiya ya same ka. Ka ribaci ƙuruciya tun kafin tsufa ta riske ka. Ka ribaci rayuwa kafin mutuwa ta tadda ka. Allah ka sa mu dace duniya da lahira. Mu'azzam. Zaune suke su biyu shi da Asad a falo, laptop aje a gabansa suna gudanar da bincike. Kana ganin sa zaka fahimci gaba ɗaya ma hankalinsa baya ga abin da suke. Har Sadiya ta yi sallama ta aje musu ruwan shayi bai kula ba. Ya da ji gaisuwa da suke ita da Asad, har Asad na jefo mata ‘yar zolaya. Ita kanta Sadiya ta kula yau mijin nata ba kalau yake ba. Ta ƙagu su keɓe ta ji me ke damunsa. Bayan ta koma ciki Asad ya dube shi cike da kulawa. Ya ɗan gyara zamansa kafin ya ce, wai har yanzu tunanin abin kake? Mu'azzam ya furzar da huci kaɗan ya ce, Asad, Safina ce fa. Ba ta da cikakkiyar lafiyar ƙwaƙwalwa. Sannan ga gudan jini na a cikinta. Ta yaya abin ba zai dame ni ba? Asad ya ɗan murmusa kaɗan ya ce, tana da hankalinta fa, sannan tana son ɗanta. Ba za ta yi abin da cikin nata zai samu matsala ba. Ko mahaukaci fa ya san abin da yake nasa Mu'azzam. Mu'azzam ya ɗan girgiza kai kaɗan yana faɗin, kana magana kamar baka san wace ce Safina ba. Asad ya ce, ka kwantar da hankalinka. Insha Allah babu abin da zai samu ɗanka. To amma ni ana tunanin me zai hana ka mai da Safina tun daga shi har rabo ya tsaga. Kallon Asad ba tare da ya ce komai ba, ya kuma ɗora haɓasa akan hannayensa da ya dunƙule waje guda. Gaskiya bana jin Safina tana da gurbi a cikin rayuwata. Amma abin da na sani shine ba zan bar ɗana ko ‘yata su girma gaban wani ba matuƙar ina raye. Asad ya ɗan yi jim. Kafin ya ce, kowane ɗa zai so ya girma tare da iyayensa guda biyu, musamman ma idan dukkaninsu suna raye. Sai dai wasu lokutan akan dole iyaye suke rabuwa, kamar da yadda na rabu da Hanifa, kuma hakan yana taɓa yaran. Ya ƙara shi murya a hankali.
Mu'azzam ya ɗan dube shi, sai kuma ya jinjina kai ya ce, haka rayuwa ta gada. Ba mu da ikon zaɓar ƙaddaranmu. Ya ƙarashe shi ma yana kurɓar shayin da Sadiya ta aje musu. Asad nisa yana faɗin, haka ne, Allah ya sa mu dace. Ya janyo kwamfuta gabansa yana danna keyboard alamun yana yin typing. Black African Team. Su ne kalmomin da ya rubuta ya kuma danna bincike. Jim kaɗan amsoshi suka bayyana masa. A tsanake ya dinga bi ɗaya bayan ɗaya yana karantawa yayin da Mu'azzam ya ɓace a duniyar tunani kamar baya wajen. Tunanin juna biyun da Safina ke ɗauke da shi ya hana shi sukuni. Gani yake kamar Safina ba za ta iya kula da cikin ba. Dan bata kula da kanta ba ma balle abin da ke cikinta. Tunda ya san wace ce Safina da kuma irin haukarta. Can ya jiyo murya Asad yana faɗin, kaga, duba nan ka gani. Mu'azzam ya saurin karkatowa yana duban inda Asad ɗin ke nuna masa. A tare suka so karanta shafin da Asad ɗin ya buɗe. Black African Team wata ƙungiya ce da shekarun baya suke fataucin mutane daga nahiyoyin Afirka, wato ƙasashen baƙaƙen fata, zuwa nahiyar Turai. Don a waɗancan shekarun aka yi nasarar murƙushe wannan ƙungiya a port na jirgin ruwa da ke can Legas. Black African Team sukan ɗauki mutane daga nahiyoyin Afirka sai su yaudare su da cewar da an je Turai za a sama musu rayuwa mai inganci, sannan za su samu dukiya da abin yi. Alhali kuwa ba haka ba ne, idan an kwashe su daga nan zuwa Turai kamar bayi ake maida su. Za a ba su wahala, wasu ma a sayar da wasu sassa na jikinsu masu amfani irin su ƙoda da sauransu. Idan akwai 'yan mata kyawawa sai a tilasta musu yin karuwanci domin su sama a iyayen gidansu kuɗi. A taƙaice dai wannan ƙungiya Human Trafficking Syndicate ce, wato ƙungiyar 'yan ta'adda da suke fataucin mutane a wancan lokacin kafin a yi nasarar murƙushe su. A tare Asad da Mu'azzam suka dubi juna bayan sun gama karantawa. Asad ya girgiza kai ce, Human Trafficking Syndicate. Mu'azzam ya ce, kenan Danja na da alaƙa da wannan syndicate ɗin? Asad ya ɗan yi jim ya ce, zai iya yiwuwa, amma shekarun suna da yawa fa, ta yaya hakan za ta yiwu? Mu'azzam ya shiru kamar mai nazari, sai kuma ya ce, to me yasa na samu shaidar wannan ƙungiyar a cikin kayan mahaifina? Ya yi magana fuskar sa fal damuwa kafin ya kuma duban Asad ya ce, babu abin da ya haɗa mahaifina da wannan ƙungiyar ko Asad. Yanda ya magana dole ne ya baka tausayi. Asad ya jinjina kai ya ce, kar ka yi tunanin hakan Mu'azzam, babu abin da ya haɗa mahaifinka da wannan ƙungiyar. To me yasa na samu shaidar ƙungiya a cikin kayansa? Kuma me yasa nake ganin kamar ahali na su Danja suke bibiya? Me yasa za su kashe Ikram bayan sun yi kidnapping ɗinta kuma ba su nemi kuɗin fansa ba? Asad, wai me ke faruwa ne? Ni fa na rikice. Ban san wani irin tunani zan yi ba ma. Menene hakan ne? Ya ƙarashe cikin tsananin damuwa. Asad ya dafa shi ce, kar ka damu Mu'azzam. Za mu samo duka amsoshin mu sannu a hankali. Sai dai maimakon ya kwantar da hankalin nashi kamar yadda Asad ya buƙata, sai ya ji Mu'azzam ɗin na faɗin, ina buƙatar in kama Danja, don ina da tambayoyi da dama da nake son ya amsa min. Bayan sun samu matsayar inda za su bullo al'amarin suka yi sallama da Asad. Mu'azzam ya koma cikin kujera ya jingina kansa yana tunanin wannan ƙungiya. Ba komai ya fi tsaya masa a rai ba kamar shaidar ƙungiyar da ya samu a cikin kayan mahaifinsa. Idan kuma mahaifin nasa na da alaƙa da wannan ƙungiyar fa? Ya yi saurin girgiza kai yana mai ƙaryata zuciyar tasa. Mahaifinsa ba zai taɓa samun alaƙa da wannan ƙungiya ta 'yan ta'adda ba. Ya fi ƙarfafa zaton su Danja dai sun daɗe suna bibiyar ahalin nasa. A ɓangare ɗaya kuma ga tunanin juna biyun da Safina ke ɗauke da shi ya ƙi ya basa. Jiki babu kuzari ya miƙe, ya kashe duk wani abu da ya danganci wutar lantarki da ke falon, sannan ya nufi sama. Kai jama'a, o ni abokiyar hira, ko ta ya Mu'azzam zai haɗa wannan sarƙaƙiya? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.